Tunda ba mu faɗi shi ba kafin a fara. Dama da an faɗa kafin Yawwa, da haka mu ci gaba kawai.
Aje kawai, aje kawai.
Yawwa. Yau kawai a ƙarasa don kada a yanke, tunda dama ba ya zancen su. Yawwa. To alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran. Malam ya yi ƙoƙari don ya ɗan ɗauko littattafai yanzu, ya ajiye takardun da yake cirowa ɗazu. Ya zo yana magana kan littafin al'ubudiyya na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. To abun mamaki, abin da yake jifa da shi sai gashi ya faɗa cikinsa. Da ya kawo maganar Ibn Taymiyyah anil fana, sai yake cewa alfana'ul Mahmud. Bari in baka wani karatu malam, idan ka shiga cikin ilimin usulul fiqhi, kullu na'atin yu'khadhu minha mafhumul mukhalafa. Ka rubuta wannan, zaka fa'idanta da shi. Wannan al-mahmud ɗin nan na'at ne na alfana. To akwai kuma alfana'ul mazmum kenan. Akwai alfana'ul Mahmud, akwai kuma alfana'u al-mazmum. Wannan shine abin da ka gutsire ka yanke daga maganar Ibn Taymiyyah, iyakacin al-mahmud ɗin ka kawo. Amma da zaka kawo al-ubudiyya ɗin, da na buɗo maka maganar Ibn Taymiyyah gaba ɗayanta, sai da ya gama da al-mazmum ɗin sannan ya faɗi al-mahmud. Amma wannan tunda na san ba za ka ban littafin ba, kuma yana gaban zo da shi ba, ko za ka ban? To ba ni. To tunda za ka ban, bari in faɗi wannan. Yawa, kawo kawo. Yawwa, ta yi wannan littafin naka. To buɗo inda ka karanta. A wannan naka ne ai, buɗo. To shikenan, bashi. Na dai faɗa. A'a, shikenan, wannan ya wadatar. Bari bari bari, ya wadatar. Abinda muka faɗa shine ya ce alfana'ul Mahmud. To wannan usulul fiqh, ko ba mu koma sauran maganar Ibnu Taymiyyah ba, iyakacin anna'atu ɗin da aka samu ta nuna mana akwai mafhumul mukhalafa, cewa akwai kuma alfana'ul mazmum. Abinda nake so ka gane da kai da sauran sufaye na faɗin Najeriya gaba ɗaya, wannan littafi na Ibnul Qayyim Madarijus Salikin da littattafan Ibnu Taymiyyah, irin wannan maganar da ka karanta cikin Ubudiyya akwai ta a cikin Al-Aqidatu Tadmuriyya ta Ibnu Taymiyyah in ka karanta. Nan ma Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyah ya tattauna waɗannan lafuza na sufanci saboda adalci na ilimi irin na Ibnu Taymiyyah. Idan aka samu ɗan biɗa, ɗan ɗariƙa, sufi, ɗan bida'a ya zo ya ƙirƙiri wani lafazi ya shigar da shi addini, sai a ajiye shi a sikeli, a ce masa me kake nufi da wannan lafazin? In kana nufin abu kaza, to an karɓa, daidai ne, amma lafazin ka daina ayi amfani da wannan lafazin, kai amfani da lafuza na shari'a. Kama abin da suke cewa inna Allah laysa fi jiha. Za mu zo kan wannan gabar tun da ka faɗe ta, sai na zo kanta cikin lokaci na insha Allah. Sannan Ibnul Qayyim al-Jawziyya yayi sharhin littafi ne na Sheikh islam, ba Sheikh islam Ibn Taymiyyah ba, a Sheikh islam mai shi asalin littafin da Ibn Taymiyyah yayi wa sharhi kenan. Ibnul Qayyim yayi wa sharhi. Ibnul Qayyim yayi bayanin cewa waɗannan lafuza da shi wato mai asalin littafin yayi ko ya wallafa yayi magana kansu, lafuza ne waɗanda ya kamata a yi sharhin su kan kyakkyawar ma'ana. Ina so ka fahimta abin da Ibnul Qayyim yayi da abin da Ibn Taymiyyah suke yi kan lafuzan sufaye, adalci ne suke wa sufaye, adalci ne na ilimi. Sai a ɗauko lafuzan nasu a tattauna. Alfana me kuke nufi? Idan kuna nufin mutum ya ce kullu kullu shay'in huwa Allah, subhani subhani, ma ana illa huwa wala huwa ghairi, duk ga su nan maganganu na wahdatul wujud da na kafirci, ga littattafan nan duk suna ciki. Idan wannan kake nufi, Ibnu Taymiyyah ya ce kafirci ne cikin littafin da yake hannunka, al'ubudiyya ɗin nan. Amma idan kana nufin alfana shine mutum ya dage da bautar Allah, ya tsaya kan bautar Allah, to ba fana ake kiranta ba. Lafazin da zaka kira ta, ka kira ta da sunan da addinin musulunci ya kira wannan, shine al-ihsan, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi, al-islam wal iman wal ihsan. Duk musulmi sun san hadisin, amma ba wani musulmi da zaka tare a titi ka tambaye shi ya ce maka wai akwai wani hadisi da ya ce alfana. Amma manzo Allah ne ya ce musulunci wato matakai ne guda uku, akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan. Ina fata muna fahimta. Wannan al-ihsan din idan shi kuke nufi, to ba fana'i za ku kira shi ba, ku kira shi al-ihsan. Idan kuma kuna nufin wahdatul wujud, Komai ka ce Allah ne, falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu. Zan karanto maka gashi. Yau Tijjani ya ce ba abin da ya rage sai Allah. Fama samma mausulun wala samma wasilu. Ba mausul ba wasilu, duk an zama Allah. Idan wannan kuke nufi to kafirci ne, inji Ibnu Taymiyya cikin littafin da kake bubbudawa. To wannan magana kuma da ka kawo, to kaga a nan malam kayi rashin amana ta ilimi, kayi bataru, ka yanke maganar Ibnu Taymiyya, ka je ka kawo wata magana daban. Sannan maganar Ibnu Qayyim ma gaba ɗaya littafin Madarijus Salikin na baka amsa, kada ma ka sake shan wahala ka karanta littafin. Gaba ɗaya Ibnul Qayyim ya zo ya shiga wannan littafi da aka wallafa da mustalahat na sufaye, yayi musu kyakkyawar fassara, ba irin muguwar fassarar da sufaye suke wa wato lafuzan ba. Sannan da kake cewa aƙidar Allah yana zaune a sama, kace kuma Imamun Nawawi baya tare da ita. To ina so ka gaya mun wane ne ya ce Allah yana zaune a sama, dan kaga za ka yi mana ƙarya haka. Ka gani duk abin da nake faɗa fa nace kun ce wahdatul wujud, sai na karanto na gaya ma shafi, na gaya ma littafi. Amma yanzu kai ka ce muna da aƙida Allah yana zaune a sama. Yanzu ka ɗauko littafin Ibnu Taymiyya ko Ibnul Qayyim ko kuma littafin Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, duk waɗannan malamai na ne. Ka ɗauko littafin wani daga cikinsu wanda ya ce Allah yana zaune a sama, kawo mun shi. Ka kawo mun lokacin ka yazo. In baka kawo ba to kaga kai mana ƙarya, ya kamata ka tuba yanzu a gaban al'umma, ka ce wallahi ƙarya nake yi, ba su faɗi wannan maganar ba dan ban iya kawo ta ba. Sannan ka ce Imamun Nawawi baya tare da mu akan wannan aƙidar ta Allah yana zaune a sama, to ita ma ya kamata ka shiga littafin Imamun Nawawi ka karanto ta. Dan gaskiya ba ko noma ga zaka tafi zaka ɗau fatanya. Bai kamata a ce ka zo munazara ka ce min duk wayin Allah ya kai mu zama na gaba, ba wani zama na gaba. Duk ka kawo min littattafanka yanzu, duk maganar da ka kawo sai ka fito da ita daga cikin littafi. Sannan al'uqudud durriya na Ibn Abdul Hadi da ka karanto a nan, wai an yi baituka kan Ibn Taymiyya na guluwi, na wuce gona da iri, ko kuma lokacin da Ibn Taymiyya ya rasu da aka wanke gawa wasu sun shanye ruwan wankan gawar, wasu kuma da aka ajiye makara din wasu sun ɗauke makarar suna tabarruki da ita. Ai da ka karanta littafin gaba ɗaya da ka san me ya faru. Ai da Ibn Taymiyya ya rasu gaba ɗaya garin ba inda ko shago ɗaya ba a buɗe ba, ba kasuwar da aka buɗe. Da ahlus sunna ɗin da sufayen da 'yan ɗariƙar duk tafiya jana'iza suka yi. Masu shan ruwan wankan nan 'yan sufiya ɗin ne, 'yan ɗariƙan ne da suka je a jana'izar Ibnu Taymiyya ɗin. Garin ne gaba ɗaya aka rufe aka tafi jana'izar. Ka fahimta? To shi Ibnu Abdul Hadi yana gaya ma duk abin da ya faru, duk abin da ya faru a lokacin jana'izar. Shi yasa baka isa ka ɗauko irin waɗannan baitukan ka ce Ibnu Taymiyya ya faɗa ko kuma Ibnu Abdulhadi ya faɗa ba. Ga Arraddu alal Bakri nan, ɗan ɗariƙa ne, Ibnu Abdulhadi ya yi masa raddi cikin aƙidu na shirka na kafirci. Ibnu Abdulhadi ya warware waɗannan maganganu nasa, ya bayyana cewa duk irin waɗannan baitukan kafirci ne da shirka. Kaga ka bar wannan magana tasa, ka zo yana tattara ma abin da ya faru ne, tarihi yake baka me ya faru da Ibnu Taymiyya ya rasu. Mutane sun yi hauka iri-iri da Ibnu Taymiyya ya rasu, dan duk garin aka tafi, da kare da doki duk aka tafi, gaba ɗaya kasuwa ma aka rufe, ko kasuwa ɗaya ba a buɗe ba a ranar. Mutum uku ne aka ce ba su je jana'izar Ibnu Taymiyya ba. Su ma suna tsoron in suka je za a iya wani abu zai iya faruwa a kansu, domin sun kasance maƙiyansa. Sai suka ji tsoron ko al'ummar gari za su iya yi musu wani abu, ba ahlus sunna ba, al'ummar gari, gama garin mutane, saboda in suka ga wani maƙiyin Ibnu Taymiyya ran da ya mutu, to shi yasa maƙiyansa ba su iya fitowa ba a ranar. Su uku ne kawai suka ɓuya a gida, amma duk wani kare da doki ya tafi jana'izar. Ka fahimta? Da ahlus sunna da yan ɗariƙa, to su ne suka yi ta wannan haukan da aka rubuta a nan. Ina fatan ka fahimta. Sannan da kake cewa Annawawi ɗin nan, Annawawi wai ya ce in Nawawi baya tare da mu, ka kawo mana littafin Nawawi ka karanto, ka ɗauko mana littafin Nawawi ka karanto wannan magana. In ba haka ba kaga ka yi wa Imamun Nawawi ƙarya. In ba ƙarya bane kuma ka karanta, ga littattafai nan, ka duba buhun nan naka ko za ka samu. Yace falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu. Nan maganar Shehu Tijjani kenan. Yace ba abin da ya rage sai Allah, fa ma samma mausulun wala samma wasilu, ba kowa sai Allah, komai ya zama Allah. Ka ba da shaidar cewa komai Allah ne. Bari in ƙara ma wata magana ta kafirci wacce za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Wani abun mamaki ne, wai in ka ga Shehu Tijjani ranar Litinin da ranar Juma'a, wai za ka shiga aljanna ba hisabi babu kuma azaba.
Kawai kai ido biyu da Shehu Tijjani, ka shirya ka zo ran Litinin ku haɗu kawai, ko ka shirya ka zo ka gan shi ran Talata. Lokaci na yi, to bismillah malam. Maza sai mu ci gaba.
Wato Ibnu Abdulhadi shiridi ta ya rubuta a littafinsa, ba abin da ya kamata bane ya rubuta, kuma ba ku soke littafin ba, ko shi bai kawo shi akan shiridi ta ba. Abin da littafin, sunan littafin ma yake faɗa, watakila kai ma baka yi karatun sunan littafin sosai ba ne. Yana faɗan Uqudud Durriya fi Manaqibi Ibn Taymiyya, sunan littafin kenan ko? A cikin manaqib, ka san ma'anar manaqib shine darajoji da maratib da Allah ya ba wa Ibn Taymiyya. Shi da kaga duk abin da ya faɗa ana a aqidar Abdulhadi daidai ne, daraja ne Allah ya Ubangiji ya azurta Ibn Taymiyya da shi. Aka rubuta wannan littattafa a kansa, ba kamar yadda kai ka faɗa ba. Kuma ya kamata malam ka gane cewa yadda kake ta bayanai akan a faɗi magana, an faɗi maganganu na fana'i na menene menene, duk ka kukkushe ka tura, kuma gashi malaman kan nema suka faɗa, suka yi magana akan fana'in. Idan Ibnu Taymiyya ne yake magana akan fana'i, ina neman wani a cikin dai har yanzu ubudiyan ba zan barka da shi ba. Yana shi Ibnu Taymiyya ya kawo inda zan faɗi abin da ka idan ta kama zan nema in ka nemi hujja kamar yadda kake neman ɗazu. Shi Ibnu Taymiyya ya yi tafsirin maganan wani sufi da wanda kake faɗa ɗin da irin maganganun da kake faɗa, Ibnu Abaya Yazid al-Bastami ya faɗi maganarsa a cikin wannan littafi. Wataƙila tun da kana da shi duk ka iya duba su ko kuma ka sassan su, in ba ajiya kawai kake yi da su ba, baka san maganganu da Ibnu Taymiyya shi ya faɗa a kansa ba. Ya yi maganganu akan maganan ainihin shi Ibnu wannan Abu Yazid al-Bastami, irin abin da yake faɗa na ainihin magana na shaɗahatun rijali, shi Ibnu Taymiyya yake fassarawa. Dama ina so mu ɗauko magana ne, amma kafin mu tashi zan fito da wajen a cikin littafin insha Allah. To magana da muke na fana'i har yanzu, fa iza qawi ala sahibil fana'i hadha fa innahu, kaji da kyau ainihin tafsirin fana'i da kace mu daina faɗa, da ya kamata ka goge wanda suka rubuta a cikin littafin Ibnu Taymiyya, ka goge fana'in da aka rubuta a cikin Ibnu Abdulhadi, ka goge fana'in da aka rubuta a cikin wannan Madarijus Salikin da Ibnu Qayyim al-Jawziya, da duk inda malaman ku suka rubuta fana'i sai ka goge, saboda sun yi kuskure, sun kawo abin da Annabi bai kawo ba. Ba ni ne zaka gaya wa in goge maganar fana'i ba, su malaman da suka koshi a wajen ilimi kuma suka sha ilimi a hannun sufayan, suka koshi da ilimi, ba su da daman da za su zarge su. Yanzu kamar yadda kake kaga maganganunka akan Ibn al-Qayyim al-Jawziya, so kake ka kushe shi, ya shiga littafin sufanci, saboda haka wannan a ajiye shi ba naka bane. Kuma malamin ka ne, ɗazu da na tambaye ka hikima da na tambaye ka, ka gaya min malamanka saboda in san inda zan tafi da kai ne. In na kawo maganar malami kaga ko ka ce ƙarya yake yi, ko ka ce ba gaskiya ya faɗa a nan ba, ko ka ce ban yadda ba. Amma kaga yanzu ka ce min Ibn al-Qayyim al-Jawziya ɗazu ka kira shi a cikin malamanka, yanzu kuma na kawo maka maganarsa a littafi ka ce in ajiye littafin. To kaga kwalo-kwalo zaka shiga da shi cikin hirar tamu kenan. Ya kamata idan ka ambata mutum da so kar ka kushe ainihin abin da ya faɗa maka na hujja a kanka. Saboda haka Ibnu Taymiyya yana magana ta'arifi akan fana'i, fa innahu yagibu bi mawjudihi an wujudihi, wa bi mashhudihi an shuhudihi, wa bi mazkurihi an zikrihi, wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi, hatta yafana man lam yakun wa huwa al makhluqat al mu'abbadatu mimman siwahu, wa yabqa man lam yazal wa huwa rabbu ta'ala. Wal muradu fana'uha fi shuhudi al abdi wa zikrihi, wa fana'uhu an yudrikaha aw yashhadaha. إذا قوي هذا ضعف المحب حتى يضطرب في تمييزه، فقد يظن أنه هو محبوبه، كما يذكر أن رجلا ألقى نفسه في اليم فألقى محبه نفسه كلفه، فقال أنا وقعت فما أوقعك خلفي، قال جبت بك أني فظننت أنك أني. Wataƙila tun da kana da Ibnu, kana da ubudiya, ka san wannan bayanin da ake yi. To duk wannan bayanin na tattare maka duk wani iskali da zaka tarar a cikin Ibnu Jawahirul Ma'ani, da ka kwantar da hankali ka nemi dalilin Ibnu Taymiyya da ya faɗi wannan magana. Tunda shine naka, shi wajen zama kafuri ka ɗauke shi, mabiyansa kafuri ka ɗauke su, ka nemi hujjar da Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan maganar. Abin da yake faɗa shine da harshen Hausa, Ibnu Taymiyya yana cewa Wal muradu fana'uha, wa muradin fana'in mutum ya fana'in nafsunsa shine fi shuhudil abdi wa zikrihi, a cikin shuhud, wato shahadarka, bayyanarka kai bawa da kuma ainihin ambatansa. Wa fana'uhu an yudrakaha aw yashhadaha, kuma fana'insa ko akan ya riske ta ko yayi shuhudi da ita. Idza qawiya haza, idan bawa ya iya ɗaukan wannan, to da ufal muhibbu, shi masoyin Allah a nan ne zai zamanto ya yi rauni hatta ya ɗari ba fi tamyizihi, har sai ya shiga matsayin da bai da tamyizi, ba zai iya tamyizin wannan abu kaza ne, wannan abu kaza ne ba. Wannan fa Ibnu Taymiyya ne da kace kana da wannan littafin, na ji daɗi, wataƙila ka san shi in ba ajiya kawai kake masa a ɗakin ka ba, ko kuma son zuciya ya hana ka bayyanawa, kamar yadda kake ta zargina da ainihin wasu maganganu da sauran duk abin da kake tunani ba da tare da shi. Ba da son zuciya, da son zuciya kaga waɗannan littattafan duk na ainihin abokanan wani hamayyan mu ne, amma ina da su, wataƙila na fika littattafan irin waɗannan littattafan da kake tare da su nan, wataƙila na ɗakin na fika su, ban san yanayin naka ba, amma ina faɗan wataƙila. To amma da ina jaddada maka duk abin da malamanka suka faɗa akan menene fana'i, menene sufancin, to ya kamata ka gane mun faɗa. Ya shahadu iza qawiya haza da ufal muhibbu hatta ya ba, har sai ya zama indirabi, ya samu kiɗima a cikin ainihin tamyizinsa. Faqad yazunnu annahu huwa mahbubuhu, sai kaga mutum yana da cewa shine ma abin da yake so din. Wannan Ibnu Taymiyya ne faɗa, ba Shehu Tijani ba ne, ba wani shehin ba ne, ba wani shehu malami, Shehu Tijani yake faɗan wannan maganan. Sai mutum ya zaci cewa shine mahabubi. Kama yuzkaru anna rajulan, kamar yadda ake ambaton cewa wani mutum alqa nafsahu fil yammi fa alqa muhibbuhu nafsahu khalfahu. Sai kamar yadda ake faɗa, mutum ya je ya faɗa cikin kogi yadda zai halaka ya dame, sai masoyinsa ma sai ya bi shi ya faɗa. Wannan Ibnu Taymiyya ne yake faɗan wannan magana, wataƙila ba da magana tana baka mamaki, baka santa a cikin littafin ba. Annahu huwa mahbubuhu kama yuzkaru, kamar yadda aka ambata mai nafsa sunan faqala, sai ya ce ana waqa'atu, ya ce sai mutumin sai ya faɗa masoyinsa, ni na faɗa cikin wannan ruwan, to fa ma auqa aka kalfi, kai ko me faɗo da kai bayana? Qala gibtu bika anni, na fake, na narke ne a cikin ka da ni. Ka gane abin da Ibn Taymiyya yake nufi da wannan magana, ya ce gibtu bika anni, na fake ne da kai, na bace a cikin ka ne, saboda haka fazanantu annaka anni, sai na ɗauka cewa ni ɗin kai ne. Wannan shine ma'anar fana'i, kuma Ibn Talifi ne na Ibn Taymiyyah al-Jawzi, Ibn Taymiyyah al-Harrani. Kamar yadda kake faɗa, kake son shi, kake bin sa, ka amince da shi, ka yadda da shi, shine ya kawo maganar fana'i, magana hakika ta tafiya akan sufanci. Saboda haka fa to annaka ne wa hadha al-mawdu. To kaga ya faɗi wannan magana yake cewa to gibtu fa zanantu annaka ani, na cewa kai din ni din kai ne, kuma kai din ma ni ne. To wato ina neman maganar da ainihin shi Ibnul amma Ibrahim wa hum ya'lamuna annahu la budda min al-farq bayna al-khaliq wal makhluq. To abin da ake magana akai, shi Ibn Taymiyya yana faɗa a wani waje yake cewa wa ai wa lihada yasiru atba'u wannan ba ne wa ma fir'aun wa ma Ibrahimu wa alu Ibrahim al-hunafa min al-anbiya wal mu'minina bihim fa hum ya'lamuna annahu la budda min al-farqi bayna al-khaliq wal makhluq. Kaga abin da kuma sadan yan dariƙa ko masu fana'i ko masu usuli ba ku fahimta ba, ba wanda yake ɗaukan cewa idan aka yi magana, in aka yi fana'i babu baƙa'i. Akwai fana'i, akwai kuma kalmar baƙa'i. Za ka yi fana'i kamar yadda Ibn Taymiyya ya faɗa ɗin nan, mutum ya ji ya ɗauka cewa shi ya riga da ya ƙare, babu shi sai Allah. Shi fani ne, mai karewa ne, shi kuma Allah baƙi ne, ba a inhimalin Ubangiji, sai dai bawa yana iya shafewa, amma Allah yana nan maujudi ne tabbatacce. Wannan ina ga maka da fahimta da magana da maganganu na ubangidanka Ibnu Taymiyya wanda kake ɗaukansa jagora. Kuma magana da kake yi cewa in gaya maka maganan ainihin cewa Allah yana sama, wannan ai ba abu ne ma'arufi. Kuna fassara cewa wannan ramanu alal arshi istawa, cewa istiwa'i na zama ne akan Allah, a wajen Allah, a wajen ku da littattafan ku da yawa ma, ko mai zanen littafi ba zan kawo maka ba, saboda ka san wannan. In dai kai basalafin ne na gaskiya na hakika, ka san cewa duk basalafe aqidarsa Allah yana zaune a sama ne. Duk basalafe ya fassara wannan ayan da ar-rahmanu alal arshi istawa wa amma Ibrahim wa ali Ibrahim al hunafa min al anbiya wal muslimin bihim fa hum ya'lamuna annahu la budda min al farqi bayna al khaliq wal makhluq wa la budda min al farqi bayna al da'ati wal ma'asiyati wa anna al abda kullama dada tahqiqan li hadha al farqi izdadat mahabbatuhu lillah.
Ibnu Taymiyya ce duk lokacin da bawa ya ƙara samun fana'i irin na sufayen nan, yace zai ƙara soyayya tsakaninsa da Allah. A ina ka goge wannan? A ina ka tabbatar da wannan? A ina ka kushe wannan? A ina zaka Ibnu Taymiyya ƙarya ne? Ibnu Taymiyya bai da gaskiya?
Yayi. To ya rubuta shawari yana cewa a tsaya ƙarfe 10:30, me ko gani?
A ni ban da matsala, in za a ci gaba a ci gaba, za a tsaya a tsaya.
Malam, me ka gani?
A tambayi malam shi ya tsaya.
An fara ƙarfe 8:30 na tashi goma.
10 ta yi ne yanzu?
Yanzu ƙarfe nawa?
10:20.
Yanzu 10 da minti saura minti.
Eh, da minti 40. Za ka yi magana yanzu, za ka yi magana. In kuma za a tsaya yanzu ne za a tsaya.
A'a. A'a, in za a kaga, in za a tsaya 10:30 za a tsaya 10:30. In ba za a tsaya 10:30 ba a ci gaba. Babu zancen goma da arba'in.
To in 10:30 da minti biyar biyar ne za ku yi.
A'a, minti 10 ɗina zan yi. Yanda yayi nasa.
A kai ka fara yanzu kai.
A to ai 10.
Ka manta kai ka fara goman?
Minti 10 shi ma sai an ba shi ko mana.
Ka gane wannan
Eh.
In kai 10 yanzu, to shi ka ya biyo ka bashi minti 10.
Eh.
Amma ku raba Shikenan, ya
Sai a raba muku 10 biyar biyar. Ko kuma kai 10 shi ma
Yanzu yi minti 5, ya minti 5.
Yawwa, shikenan.
An tashi?
Eh.
Ya isa haka?
Shikenan.
To, ba na abun magana.
Ya zai 21 ma kai fara.
A tsaya, tsaya, sai na fara za ka fara lissafi. Sai an ban mai za ka fara lissafi.
Sha ɗaya ne tunda ai da kuma da
To nan dan tsaya malam. Saboda lokacin ka same shi cikakke.
Eh.
Kai haƙuri ya kai da 22.
Eh.
Sai ka fara.
Ba matsala.
Eh, wai zai je da 22.
Yau tun da gani ni na gama shiryawa.
Wani ya rubuto takarda a cikin wannan, duk da mun yi a tsarin zama ba mai magana.
A ka ce in mutum yana da magana zai ɗaga hannu.
Bayan zama.
To shine na ce bayan zama.
To shikenan, yawa, to ajiya, yawa.
Ai na ba da amsa.
To shikenan, yawa.
A idan ya zo da 22 zai ci wato.
To shikenan.
Saboda a san lokaci. Yanzu minti 5 zai ko? Eh, to bismillah.
To, na fara magana cewa wato Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya gan shi ranar Litinin da ranar Alhamis wai zai shiga aljanna min ghairi hisabin wala iqab. Zai shiga aljanna kawai in ya ga Shehu Tijjani ran Litinin da ran Talata. Ga wurin nan. Muna buƙatar a kawo mana dalili na Alƙur'ani da Sunna a cikin wannan minti 5 ɗin da za ta zo taka. Ga inda yake faɗin maganar. Ya ce sun maƙala radiyallahu anhu wa sa'altuhu li kulli man akhadha anni dhikran. A ga Litinin da Alhamis ɗin nan, duk wanda ya gan shi ranar Litinin da Alhamis to zai shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Yake cewa qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce Allah ya ƙara masa yadda, inji Ali Harazimi, ya ce akhbarani sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Tab, wannan ita ma babba ce. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Shehu Tijjani, ya ƙara da cewa ya qazatan lama naman, ido da ido ba a bacci ba. Shehu Tijjani yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido ba a bacci ba. Yanzu zan shiga cikin Fathul Bari na Ibnu Hajar al-Asqalani, zan karanto maganganun malaman musulunci da suka ce wannan magana ta Shehu Tijjani kafirci ce. Duk wanda ya ce yana ganin manzon Allah ya ƙazatan lama naman to ya yi magana ta kafirci, a nemi ya tuba. Duk kuma wanda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa manzon Allah ya gaya masa, shi ma a kira shi ya tuba, ya yi magana ta kafirci, ya yi magana ta ridda. Ga abin da Shehu Tijjani yake faɗa, ya ƙazata lama naman ɗin nan ba zan barta ba sai na gama. Ya ce qala li anta minal aminina. Wai Shehu Tijjani ya ce masa wai manzo Allah ya ce wa Shehu Tijjani wai kai kana cikin waɗanda suka aminta za su shiga aljanna kenan. Wa kullu man araka min al-aminina in mata alal imani. To in mata alal imanin sai ya ga Shehu Tijjani, in ka mutu akan imani sai ka ga Shehu Tijjani za ka shiga aljanna. Yace wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin, dan ka dinga hidima ga shehi. Yace wala, ya ce bi ghairi hisabin wala iqabin. Thumma qala radiyallahu anhu falamma ra'aytu ma sadara minhu min al mahabbati sallallahu alaihi wasallam wa sarraha li biha. Wai suna ta magana da manzon Allah shi Shehu Tijjani. Bari ku ji abin da malamai suka ce a nan. Suka ce wannan maganar kafirci ce, ba ta da tushe. Duk wanda ya faɗi wannan magana to za a kira shi zuwa ga tuba. A ƙarƙashin wannan hadisi da suke wa gurguwar fahimta, mummunar fahimta, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo daga hadisin ruwayar Abi Huraira cikin Bukhari, hadisi mai lamba ta 6993.
Yace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza. Na taimaka ma da shubuhar, na san baka kawo ta ba ma. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ganni a mafarki to zai ganni ido da ido. Wala yatamassalu shaytanu bi. Qala Abu Abdullah, qala Ibn Sirin idza ra'ahu fi suratihi. Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar mai Bulugul Maram, na san zaka san shi, yake cewa qala al-Qurtubi, ya ce Imam al-Qurtubi ya ce ikhtalafa fi ma'na al-hadisi, ukhtulifa fi ma'na al-hadisi, an yi saɓani a ma'anar wannan hadisin. Fa qala qaumun, wayo sai wasu mutane suka ce huwa ala zahirihi faman ra'ahu fi an-nawmi ra'a haqiqatahu kama ra'ahu fil yaqaza, kamar ra'ahu fil yaqazati sawa. Wai duk wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki to zai gan shi ido da ido daidai da sahabbansa da suka gan shi a rayuwarsa. To da ya faɗi wannan magana sai al-Qurtubi yake cewa wa hadha qawlun yudraku fasaduhu bi awailil uqul. Yace wannan magana ce ɓatacciya, rushashiya, ba ta da alaka da musulunci. Za a iya fahimtar cewa ba ta da tushe, ba ta da asali daga farko, ba ma sai an yi wani dogon tunani ba. Ibnu Battal shi ma ya rusa wannan magana, yace fa sayrani fil yaqaza yuridu tasdiqa zalika ru'ya fil yaqaza wa sihhataha. Wato wannan mafarkin na gaske ne ba na ƙarya ba ne. Wannan kenan Ibnu Hajar, Fathul Bari. To Shehu Tijjani nan ya ci gaba da tabbatar da cewa wai shi ma yana cewa abin da ya ga dama kun fa yakun. To amma kafin karanto ma wannan kun fa yakunin, bari in baka amsa kan waɗannan abubuwa da na rubuta. Ka ce wai ko ka fi ni littattafai? To ni ban san littattafan da ka fi ni ba, wai sai dai in takardar da ka fito da ita. Amma dai abin da kyamara take haskawa a gabana ko wato kwatar buhu ɗin nan naka, aka duba buhun nan naka, ba za a samu littattafai uku ba. Ni ban san ya aka kafi ni littattafai ba. Sannan sai yake magana kan istiwa'i, wai me, wai ku kuna cewa Allah yana zaune. Na gaya maka, in baka shirya tattaunawa ba, da Allah ka daina irin wannan ganganci, ka daina irin wannan ganganci. Ina wannan gargaɗi, ina wannan jan kunne ga dukkanin wani sufi a faɗin duniya. Idan ka kuskura ka amsa kiran irin musalafawa, to sai ka ɗaura ɗamara ta gaske. Amma za ka ɗebo takardu daga wannan ba a san daga inda ka ɗauko su ba, ba za ka iya tattaunawa da mu ba. Don haka a taƙaice dai, in haka samu wani lokacin sai mu ƙarasa insha Allah. Ni a shirye nake da za a ci gaba.
To alhamdulillah, lallai na ji maganganun kamalan kuma da tarukucin maganganun da kake ta yi akan wannan. Kai dai a daga ka nuna mana cewa shi hadisi da ka karanta na ainihin Ibnu wato Aba Huraira, kana magana a kansa, ka kawo surutai da yawa, kana ta dawo a tafi da a yi da kai gaba ka dawo baya, a yi da kai gaba ka dawo baya, ba ka tsayawa a kan mahallin abin da ka fara magana a kai. Shi harka ta Shehu Tijjani da kake gani ko kuma kake ji, harka ce ta ilimin addini na malaman duniya, wadda su suka yi suka yi suka gagara suka bar wa abin yadda yake, kuma dole kai ma haka zaka gaji ka bari. Abin da nake so ka fahimta malam, da surutan da kai duka akan maganganu, musamman wanda kai na bayan nan na ainihin magana Ibnu Hajar al-Asqalani, Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka kawo nassi da annabi ya ce in ya rasu ba a ganin sa ba, baka kawo ba. Ba wani nassi da ka kawo annabi ya ce in na mutu ba mai gani na zahiri ko baɗini, baka kawo ba. Kuma inda za mu ci gaba da tafiya sosai za mu kawo maganar matsala wata ira in Allah ya sa kana nan za mu ƙara zama, za mu ga maka wanda bayan manzon Allah ya bar duniya ma sahabban ma akwai da suka gan shi a fili suka yi magana da shi. Za mu zo kan mahallin in Allah ya sa akwai lokacin da za mu zo. Allah ya sa kar ka tafi hotoron ka zauna nan kai ka ɗan ba da kwanaki. Sa'an nan wataƙila kana karanta Alƙur'ani, ka karanta cewa Allah da yake wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko akan kowane abu. Saboda haka ashe kenan bai yi istisna'in cewa banda ganin annabi bayan ya bar duniya ba, babu shi. Idan ka koma Alƙur'ani ka duba, akwai waɗanda suka mutu aka gansu. Ƙur'ani ya kawo mana wani al'adan Allah ne ko Allah baya yi? Allah yana yi, mutum ya mutu bayan shekara da shekaru ko ya dawo. Ina kisan wannan ku ba da sunansa na bakara da Allah Ubangiji ya kawo mana maganan wannan da shekara 100, Waye dai sunansa? Ba ni sunansa malam. Ba ku bayar ba? To alhamdulillah. Abin da nake to ai wannan ba takairi ba ne. Ana muku magana ne akan ainihin wato abin da Allah Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani cikin suratul Baqara, yana nuna mana cewa akwai labarin ainihin aukar razimar ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Ko ba gaba Allah Ubangiji ya ce yake cewa Uzairu yake nema. Uzairu lokacin da ainihin Allah Ubangiji ya zo ya wuce ga wani gari, wannan garin wa hiya khawiyatun ala urushiha, ta zube ta lalace ta shekara da shekaru, sai ya zamanto ya tafi yana tunanin cewa a zuciyarsa yanzu wannan garin annabi yuhillahu haziba da mautiha, ta yaya Allah zai rayu wannan bayan mutuwarsa, bayan lalacewarsu da shekara da shekaru? Sai kuma Allah Ubangiji cikin ƙudurarsa da ikonsa sai Allah ya ɗauki ransa, sai ya faɗi ya mutu a lokacin fa mata Allahu mi'ata amin. Allah Ubangiji ya ɗauki ransa shekara 100 dindi, sannan kuma Allah ya zo ya tada shi. Bayan Allah ya tada shi, suka tattauna aka nuna masa cewa fanzur ila himari ila himari ko kaifa nushruha, fanzur ila da'amika lam yatasanna. Allah ce ka duba kashinka yadda muke tada kasusuwansa, ka duba abincinka yadda gashi nan yana nan bai mace ba. Allah kuma ya zo ya tada shi, ya ɗauki kashinsa ya haɗe kashin wannan da jakinsa ya gyaru, ya hau kan jakin ya tafi. Wannan ƙudura ce ta Ubangiji. Saboda haka idan kana inkarin mutum ya ga manzan Allah sallallahu bayan manzan Allah ya yi wafati, to imanin ka za mu tuhuma. Kana tuhumar cewa Allah bai da iko da zai nuna da annabi bayan ya mace, kamar yadda ta da Uzairu, kamar yadda ta da ainihin wanda ya ci wanda ya ainihin yi zargi akan saniya zamanin Annabi Musa, akwai wanda Allah ya tayar, akwai wanda sai kamar fi sama wannan wanda ya tafi suka taho da Annabi Musa, suka je Allah Ubangiji ya musu tsawa lokaci guda suka faɗi duk suka mutu, kuma Allah ya raya su. Saboda haka wannan kakinka ne, shakkunka ne da ainihin kudurar Ubangiji na cewa zai iya tada matacce, shi yasa ka kake kokonton cewa Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sasa, amma babu wani abun kokonto a ciki. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yawwa, minti ɗayan da nake so ba ni abubuwan magana na. Minti ɗayan da nake so ba wata magana ba ce da ni, abu ne guda ɗaya kawai da nake so in faɗa kan abin da ya faɗa yanzu ɗin nan, cewa da muka kawo masa fahimtar malamai ga wannan hadisi bisa ga ƙa'ida ta Ahlus sunna, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana fahimtar su ne da fahimtar magabata. Muka kawo masa sharhin malaman musulunci cewa duk wanda yake da wannan aƙidar wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana ganin sa ya qazatan lama naman, to yayi magana ta kafirci wacce ta ci karo da shari'a ta musulunci, kama yadda Ibnu Battal ya faɗa cikin Sharhul Bukhari, Al-Qurtubi ya faɗa, Ibnu Hajar ya faɗa, An-Nawawi ya faɗa, duk malamai suka ce wannan maganar ba ta da alaka da musulunci. To amma ya ce wai hakan yana nufin ina shakka cikin ƙudurar Allah. To tambaya ɗaya ce ka iya amsa cikin minti ɗayan da za a baka. A yanzu ni ɗin nan Allah yana da iko zai iya maida ni mala'ika? Eh, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko ya maida ni mala'ika. To shikenan, tunda Allah yana da iko ya maida ni mala'ika, kawai sai in ce maka ni ɗin nan na zama mala'ika. To kaga ni Allah yana da iko ya maida ni mala'ika daban, kuma Allah ya maida ni mala'ika daban. Sai in kawo dalilin da ya nuna cewa Allah ya maida ni mala'ika. Ka fahimta? Kai ma ka kawo dalilin da ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana fitowa daga kabarinsa bayan mutuwarsa.
Wannan ai ya ishe ka ishara kasancewar da na gaya maka wallahu ala kulli shay'in qadir. In kana inkarin kudurar Ubangiji ne sai ka faɗa. Abin da nake gaya maka shine magana da kake cewa kai Allah ya zama da kai mala'ika, anan kai kanka ka san ƙarya kake yi, saboda Allah bai taɓa zama da abin da yake faruwa, Allah bai taɓa zama da mala'ika mutum ya koma mala'ika ba, ku fahimce ni. Amma Allah ya tashi matacce. Na kawo muku Alƙur'ani yanzu. Abin da na faɗa akan abin da na faɗa, abin da Qur'ani ya zo mana da labari, Allah ya tada waɗanda suka mutu. To wannan shekararsa 100, wannan wasu kwanaki suka yi, ga sunan da yawa barkatai a Qur'ani, labarai sun zo. Saboda haka kudurar Ubangiji ana yi sa ne akan nizamin abin da ya zo, ba wai akan kawai ka kirkiro magana ka faɗa. Ai ba ta shafi faɗi muke yi ba, muna ga maka magana da Alqur'ani ne. Sai ka faɗi mutumin da kuma Allah ya zama da shi mala'ika a Alqur'ani ko a hadisi a baya. Na gaya maka manzo Allah ya Shehu Tijjani ya gan shi, ko manzo Allah ya faɗa, kuma Allah ya tashi Waɗansu mutane bayan sun mutu shekara da shekaru. Wannan tabbataccen abu ne. Wannan kai ne kawai imanin ka ya zama guntu, shi yasa ba za ka iya yin imani da haka ba. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala alhamdulillahi rabbil alamin.
Amma off camera, amma off camera. So that
Za a ba su damar tambaya.
Mun yi dai ba magana. Yanzu in aka ta tambaya, kar wani ya zo ya bijiro da abun da kaga mun yi zaman nan lafiya lafiya.
Ba tambaya. To shi.
Ina gani mai tambaya yi haƙuri ya yi hukunci da abin da malam ya faɗa, kowa ya kansa tambaya.
Ni ba tambaya ba ne, tunda an ce dama kana da daman in ka ji wani abu da kai kake da nukta kai ka ɗaga hannu, shi yasa na rubuta.
A ba shi ko minti 2 ne shi kaɗai.
To ina zuwa, in har zai zama haka sai dai mu kashe kyamara.
An gani?
Kashe kyamara.
Saboda me?
Mu bi ka'ida, mu bi ka'ida. In dai zai yi tambaya sai dai a kashe kyamara.
Za a ba shi ka yadda malam ba a ji malam.
Mu ne a audience. Audience ne.
Mu ma muna da right a bar maganar taliki, ba mu yi da ku za a yi taliki ba.
A kun ce in mutum yana da ta'aliki zai iya ɗaga hannu ya ce
To shi kenan.
Ka ji mana.
Tambaya ɗaya ne, ba kyamara.
Babu maganar taliki yanzu ba ka bare ka ji da malam ya ina zuwa wannan, excuse me malam, akar makalla, afwan, malam ya fahimta lokacin da akwai wani abu muhimmi ina zuwa mu yi valuing agreement da muka yi da shi, mu cika alƙawari, mu cika alƙawari. Don ɗazu na kawo mana magana tana zama ma mai amfani ce gare mu duka.
Za ka samu.
Lokacin da ka saka kanka.
Wato abin da nake so, assalamu alaikum. Bayan gama
Kashe mana, kashe mana kyamara.
Kashe.
Kashe kamara.
Tanadi.